Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan abubuwa da suka shafi fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Yau wannan tasha ta kawo muku jerin jarumai guda bakwai da Adam Zango ya kawo kuma suka shahara a masana'antar. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Ta ɗaya ita ce Amina Muhammad da aka fi sani da Amina Amal, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood. Ta kasance 'yar ƙasar Kamaru kuma mai sha'awar kallon fina-finan Hausa. Sannan ta bayyana cewa Adam Zango shine jarumin da ya fi burge ta a duk masana'antar. A haka dai Amina ta samu damar zuwa Najeriya inda ta haɗu da gwanin nata wato Adam Zango, kuma shine wanda ya fara saka ta a cikin fim ɗinta na farko wato Amal, wanda a shine ta samu ɗaukaka. Ta biyu, Maryam Jibrin Gidado, wacce aka fi sani da Maryam Babban Yaro. Ita ma ta kasance fitacciyar jaruma kuma ɗaya daga cikin jarumai mata da suka samu ɗaukaka. Maryam ta yi aure tun tana 'yar shekara 14 a duniya, kasancewar a al'ada irin ta Fulani suna yi wa yara aure da wuri. Maryam ta shigo cikin masana'antar Kannywood amma ta fara fitowa ne a bidiyon waƙoƙi. Daga baya kuma ta fara fitowa a cikin fina-finai inda Adam Zango ya kira ta ta fito a fim ɗinsa na Babban Yaro, wanda a nan ne duniya ta santa kuma ta yi fice. Ta uku, Rakiya Musa, wacce 'yar asalin ƙasar Nijar ce, kuma ɗiya ce ga shahararren mawaƙin nan na ƙasar Nijar wato Musa Fosi. Bayan zuwan Rakiya Najeriya ta tsunduma cikin masana'antar Kannywood. Mutane da dama dai sun santa ne a cikin bidiyon waƙoƙi, amma ta fara fitowa ne a cikin fim ɗin Aisha Humaira wanda suka fito tare da jarumi Adam Zango, kuma a nan ne tauraron ta ya haska aka santa a duniya. Ta huɗu, Zainab Abdullahi da aka fi sani da Zainab Indomie, ɗaya daga cikin jerin matan Kannywood da suka ɗaukaka a ƙanƙanin lokaci. Ta yi fina-finai da dama amma ta ɗaukaka ne a cikin fim ɗin Gari Yayi Zafi wanda ita ma suka fito tare da jarumi Adam Zango. Daga baya kuma ta ƙara fitowa a cikin fina-finan Adam Zango irin su Adon Gari, Dr. Zango da dai sauransu. Ta biyar, Maryam Abdullahi Bala da aka fi sani da Maryam AB Yola, wacce tsohuwar mata ce ga jarumi Adam Zango. Ita ma wannan jaruma ta samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci. Ta yi fice a cikin fim ɗin Nas wanda suka fito tare da jarumi Adam Zango, wanda daga nan ne kuma ya aure ta, sai dai auren bai jima ba suka rabu. Ta shida ita ce Ummi Rahab, ɗaya daga cikin ƙananan matan jarumai a masana'antar Kannywood. Duk da kasancewar tun kafin su haɗu da Adam Zango ta fito a wasu fina-finan Hausa, amma ta ɗaukaka ne a cikin fim ɗin Takwara Ummi wanda jarumi Adam Zango ya fito a matsayin mahaifinta. Daga nan kuma sai aka daina jin ɗuriyarta gaba ɗaya. Amma a cikin shekarar 2020 sai ta dawo cikin harkar fim kuma ta fito a cikin fim mai dogon zango Farin Wata Sha Kallo na kamfanin Adam Zango wato White House Family. Ta bakwai, Aknan Bamenda, wacce ita ma 'yar asalin ƙasar Kamaru ce. Ta yi fice a masana'antar Kannywood a cikin shiri mai dogon zango Farin Wata Sha Kallo na jarumi Adam Zango. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.